Ba zai yi su ba da kuɗin a dawo musu da kimar kuɗin da suka bayar ba tare da sun ƙara ba?
Allah ya maka albarka.
Wannan tsari akwai shi?
To yanzu idan na buɗe banki, duk mutanen garin nan kowa ya zo ce in bashi bashi, na bashi bashi, kuma aka dawo min da kuɗin, to me nayi? Abinda mutane suka kasa ganewa. Sai ka ji wani yana cewa, "Allah can, duk wannan harkar bankin naku ko bashi ba kwa baya." A'a, to ai daman ba wai wurin taimako bane, ba foundation bane. It's a business entity.
Business ne, eh.
Neman kuɗi suka fito yi. Mutane ne suka haɗa kuɗi, shareholders, suka yi rijistar ɗin kamfanin, suka tara billions, kilan biliyan 20 ko ma sama da haka. Suka ce to, suka ba wa gwamnati, gwamnati ta ba su lasisi don su yi kasuwanci. To shikenan, kuma sai wane da wane suka zo, sai aka ba su kuɗi. Sai aka ake ana ta jiran su su dawo da kuɗi, sai suka dawo da kuɗi ba riba. Wancan ma ana ta jiran su. To shi wanda ya ba da kuɗinsa don a yi kasuwanci, kaga ba ya da riba a ƙarshen shekara, ba dividend da za a ba shi, saboda kuɗinsa ba su ma haifi komai ba. Kuma yanzu wannan zamanin, malam, ko a cikin 'yan uwa da wanda aka amince da su, mutum nawa kake da kyakkyawan zaton za ka ɗauki miliyan 1 ka bashi, ya ce maka ƙarshen wata, kuma ya baka ƙarshen wata ba tare da tatsuniya ba?
Ya dawo maka da
Rumfar Afirka, rumfar ilimi.